Sai aka samu shugabanninmu suka ce, to ba ku kun ce kuna iya ba, mu kuma mun keɓe muku hanya da wuri wanda wannan abin naku kwata-kwata ba za a sai da wani abu ba sai shi.
Sai shi.
Bi ma'ana, shugabanni sun ɗauki matakin cewa a banan nan za a buɗe kasuwa wadda ake ce ma Marché de la Refondation. Ita wannan kasuwan su suke ce ma kayansu discrimination positive, wanda ba muna nihin mun yanke alaƙa ba ne da wata ƙasa, ko ba muna kyamar kasuwanci tare da wata ƙasa, ko da ba mu yarda da kayan wata ƙasa ba. A'a, ba wannan abin ta kasuwa take nihi ba. Abin da kasuwa take nihi shine cewa mata da matasan Nijar masu so ku yi aiki hannu ko masu sarrafe-sarrafe, ga wuri can mun keɓe muku wanda ku je ku zuba duk irin fusa'ar da gare ku da gudunmuwa da kuke iya bayarwa ta ƙere-ƙere na rayuwa. In ma ga mai yin kujeru, Nijar kai kujerar ka ba matsala, tabul Nijar kai ba matsala, hula Nijar kai ba matsala, zobe Nijar kai, kyamara ce Nijar kai ba matsala. Amma ka ɗauke ta ka je ka kai ta cikin kasuwan nan, sai mu goya muku baya da duk abin da ya kamata, tare da waye ma 'yan Nijar kai. Duk lokacin da ka tashi sabinin gidanka ya ƙare, ka daure ka je cikin kasuwan nan. Akwai wata baiwa Allah 'yan Nijar da ta sarrafa, ka saye duk yanda nata yake da tsada.
Sabuni ɗan Nijar.
Ɗan Nijar, duk yanda nata yake da tsada, duk yanda bata iya ba ta kai makwabcinka. In yau da gobe kana saye wurinta, kana gane ba, zaka bata ƙarfin gwiwa. Dama wani abu ne bai ka ta kai gare shi ba, ko wani injin ne kuɗin ta ba su isa ba, amma tunda kaga tana kana sayo da gobe ana hajiya mu sabulin nan muna sai amma a gyara. Gobe kana kwana za ta tafiya ta samo duk abin da ya kamata a gyara. Balle ma ita gwamnati za ta dinga yawo tare da Ministère du Commerce ta ga cewa to ku kun kasa bi ne fa hajiya da wance da wance da wance, a koma cikin ɗaki a musu horo, a ƙara gyara sabulin nan.
Sabunin nan ku ga illa kaza, Wala.
kaza, a dawo a maido su. To lokacin da ka je ka sayi sabulin nan, in kana wanki ka dinga alfaharin cewa ni ma na kawo gudunmuwa ma ƙasata. Mu yanzu shi muke ce ma ciwon ƙasa. Lokacin da ka je kamfani, gashi nan ka je shago, tumati ne ka sayo zaka sai ka yi miya, sai gashi wata 'yan Nijar baiwa Allah ba ta da hali, cikin leda ta kulla nata. Sai shi wancan dan ƙasashen waje sai sawo nashi cikin kwanko, aka mishi kwalliya, har ma aka mishi hoton wani katon tumati yadda zaka ji daɗi. Daura zuciyarka ka sai wannan na cikin leda, saboda yar uwarka kan mayyama arzikinka, kuma arzikin naka cikin gida za ya zamnawa.
Bahaushe ya ce sayan na gari
mai da kuɗi gida. Yau to cikin gida za ya zamnawa, sannan kuma kaɗan kaɗan za ta bunƙasa. Gobe ba sai ka gaya mata ba, ita za ta yi haka nan ta gyara. Sannan kuma in shi mai shagon ya ga ba a sayan na wancan, an hisan na gida ko.
Shi ma sai ya je ya siyo ya sa shagon shi.
Muna da yan uwanmu nan makwabta, in ka je wurin su, kana zuwa shagon za a ce a na gida ne fa hajiya, an san da wa nake. Wallahi suna alfahari, suna alfahari da su a sai na gida.
Sosai.
Mu ne Nijar, wai in ba a ce maka ba sai ka buɗe an ga mark daga bayan duniya ta zo, kuma wani kafirin bature ne kaza kaza, a wuwa ka qualité ne.
Qualité.
Eh, sannan za a siye shi. To jin ciwon ƙasa na cewa patriotism ko kawo gudunmuwa ga ƙasa, har lokacin da zaka sa abinci ga bakinka ka tuno shin da wanne da wanne da wanne na sarrafa, da wanne da wanne da wanne ke iya kawo gudunmuwa. In wani ya kawo maka shi, kayi aikin banza. Kana faɗa da shi ya rihe shagon shi, to ya rihe kamfanin shi, ya bar buga, to mi zaka ci? To kun baka yi tanadin naka ba. To shine mu irin abin da muke ganin ya kamata a ce an mai da hankali akan wannan kasuwa da za a buɗe, da hasali ma kasuwa ce wadda da ƙarfin Allah muna ƙoƙarin a aza shago na bin shago har shago 500,000.
Masha Allah.
Wadda shaguna ne wanda ba su 'yan Yamai kaɗai ba. Yamai za a aza su azawa ta farko, tunda abin ya shafi jiha takwas duka ta Nijar gaba ɗaya, amma za a fara da Yamai a gami zai badawa. In har muka samu duk wata, kin hito daga Ingal kina so ki zo ki aza shago, babu matsala, 'yan Nijar ce ki. Kin hito daga Tawa, kin hito daga Zandar, kin hito daga Difa, babu matsala, duk inda kike a Nijar. Tunda lokacin da aka tashi buga neman ba ni sunan shi waɗanda za su shiga shagunan, Ministère du Commerce ta aika ma direction régionale na commerce na ko ina na cewa a ba al'umma labari, duk mai so ya rubuto, insha Allahu za a zaɓe shi kuma ya zo ya aza kayan shi ya sana'a shi. Abu guda ake so, in kana sai da turaren wuta, ya zamanto gawayin da kake saida tare da turaren wutan Nijar aka yi shi. Sannan kasko wannan da kake ɗauka mai kwalkwali na wata ƙasa dan ka haska a shagonka, wannan ƙasan ɗiyan ƙasan ne suka tashi suka yi aiki, suka yi ilimi, suka san ciwon kansu, suka yoshi yayi kyau, haka ke sai kai ma daure ka koma wurin mai buga ƙarhe ya sa maka daidai irin naku ku kawo. Yau da gobe Kuma za ku nema ku yi bunƙasa har ku kai wata ƙasa. To shine, amma kenan duk abin da zaka saida ya zamanto wanda an sarrafa shi a Niger ne, kuma insha Allahu ta'ala ana iya unhwani da shi ta kowane hali. Kamar yadda na gayi, ba dole batun da an ce trois service, kama masu sarrafe-sarrafen kayan gona, masu sarrafe-sarrafen kayan kalkali, sannan kuma masu sarrafe-sarrafen duk wani abu da za a sawa, muka ce textile, koko da za a unhwani da shi, wasu kujeru, wasu gadaje, wasu duk dai abin da kake yi a rayuwa, insha Allah kana da wuri a wannan kasuwa.
Ita wannan kasuwar gwajin dahi za a ce ko, ina ne za a yi ta a nan babban birnin Yamai?
A babban birnin Yamai an keɓe mana wuri biyu, wanda wurin na farko shine wannan wurin wanda yake kallon Ville de Niamey, wanda tsohuwar OPVN ce ina tunani. To nan za a kawo wasu daga cikin shagunan, wanda tabbas wurin nan ba lalle ba ne ya isa, tunda ina muku magana ana da gurin a kawo har shago 500,000. Kenan in aka yi da cika shi kuma sai a dawo wanga inda ake ce maguntiye na wannan tsohuwar kasuwar Jamage mai kallon yawwa. To shi hasali nan ma aka fara gyara yanzu. Yanzu nan aka fara zuba shaguna, tunda ina ga yau muna Laraba ko? To insha Allahu ta'ala ina ga za a fara kiran mutane a basu shagunan su. Wasu ma har an rubuta, an aika musu message na cewa sun samu shaguna, sun cancanta, tunda abin nan ne aka yi bincike ne aka yi har aka yi bibiya aka samu waɗanda za su yi aiki, za su yi aza kayan. To an fara basu insha Allahu, a wannan wuraren ne za su zauwa tsawon shekara guda aka ce za a gwada mu.
Kasuwa za ta yi shekara?
Eh, za ta shekara, za a gwada mu, za a nuna mu. Kuma ina tabbatar da yadda nake ma matan da matasan Nijar kyakkyawan zaton yadda suka tsaye suka yunkura na ganin cewa an yi canjin yanayi. Na san da koya sai an samu lamurran da in Allah da sai sun fi haka, da cewa ko da ba wurin bane, to za mu ci gaba da wannan aikin namu ta wata hanya yadda za mu kawo gudunmuwa na bunƙasar tattalin arziki.
Ita wannan kasuwar mata kawai ne za su buɗe shago ko har da maza?
Mata da matasa, duk ɗan Nijar. Abin da yasa muke cewa mata da matasa, Alhaji, ko ku dai akwai hali in dai kuna aikin hannu, kuna ana maraba da ku. Abin da yasa muke cewa mata da matasa, tsari ne na développement, comme on dit, na tattalin arziki.
An sa mata gaba ne.
Eh, an sa mata gaba saboda masha Allah mun fi yawa da sauransu. Matasan mu kuma ba mu yadda ba su zamna ba su aikin hannu. Kenan duk koda kayi boko ne, kayi wani tsawon boko, to hanya ce ta kamar zaman banza ka zo ka nemi sana'a. Shi yasa irin tako ne na jawo hankali da sauransu. Amma gaskiya duk in ka kasance dan Nijar kana aikin hannu, to ana maraba da kai a wannan kasuwa insha Allah.
To yanzu misali idan na ce ina son shago, wace hanya zan bi?
Ba da wani wahala. Ai ita ministère ta commerce ita ke kula, ita ce jagorar wannan tafiya ta shagon, wadda ta fiddo matakai daban-daban na yadda za a bi a ce a tahi cikin wannan kasuwar. Mataki na farko shine cewa in dai za a diba bisa yanar gizo, kamar in aka rubuta Marché de la Refondation bisa site web ɗinsu, da ka rubuta Marché de la Refondation, akwai shahi da aka buɗe, wanda cikin shahin nan akwai link, ma'ana akwai address wadda in ka danna ta za ta kai ka akan a tambaye ka kana so ka je ka ɗauki shago a wurin ne. To sai a rubuta maka ka'idodi wanda ya kamata ka cika, sai ka cika su, sai ka je ka wannan. In wannan bata yi maka ba, za ka ɗauki mataki ka je waga Ville de Niamey, wanda in ka tambaya da Allah harkar Marché de la Refondation, eh, nan ofishin magajin gari, insha Allah za a nuna maka. In kuma baka da halin wannan, ka je Ministère du Commerce, shi ma dai ka tambaya da Allah mun zo ne harkar Marché de la Refondation, za a nuna maka yadda za a yi. Ko baka yi boko ba, baka iya rubuta ba, za a samu wanda za su rubuta maka. Kuma shi office din namu na Darul Mar'a, shi ma wanda yake Francophonie, in dai ka tashi kana so a maka, to insha Allah duk wa'annan wurare an ɗauki matakin da ko kayi bokon ko baka yi ba, in dai kana son ka yi aikin hannu, kuma kana aikin hannu kana so ka saida a cikin wannan kasuwa, to ana maraba da kai.
Na'am, idan aka ce kama shago, dole sai an biya kuɗi ko? Kuma kun ce kasuwa za ta yi tsawon shekara guda tana ci. Shago shekara guda nawa ne za ku badawa?
Wannan maganar tana da ma'ana wadda zan ƙara jawo hankali a kanta. Kun san da aka yi wannan projet din, sai da muka diba, ka san da warin damu ba mu san mu buɗe kasuwar kanmu ba. Ko da ke kun ga ka ƙasashe, wani ƙasa ne zaka tahiya ba a caga kasuwar garin su can? Asali ma shine Larabawa, in zaka bi nan Maghreb nan kusa kusan mu, su shine suke ce ma suk. Da ka sun an ce suk, to kasuwa ce wadda babu komi sai abin da muke kayan garin. Duk ƙasa akwai shi. Niger ne kawai aka yi ta karanta mana ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, daburta, sai dai a tattara mata kwana 3, kwana 4 su yi foire, sai a watsi. Kwana 3, kwana 4 sai su yi foire. To kaga foire ɗin nan yana da tsada. Yanzu kaga in za a zo foire, hasali kahin mu yi magana kuɗi a lokacin shaguna, sai da muka yi magana da mata, ƙaramin misali da aka sa ku kuka yi foire, nawa ne kuke biya a ini ko? Da muka buga Sai muka ga cewa ƙaramin foire da yake da tsa'arha jika 5 ne a yini.
Shago.
Shago. Mace sai a bata stand, sai a ce mata to kwana 4 za a yi foire, jika 20 zaki bada. Wata kuma kwana kaza jika 100, babu abin da ba a gai ku dai ƙaramin misali jika 5 ne zaki yi a yini. Yanzu mu kuma in kan lissafa wannan jika 5 ɗin a shekara, kwana 360 addakwai. In ka buga su zaka sun baka miliyon 1 da 800 da wani abu a shekara. Wannan ɗan stand ɗin da kaga ana yin foire, in mace za ta zauna tana sai da kayanta shekara guda, sai ta biya miliyon 1 da 800 da wani abu. Da wacce za mu jiya za a yi abun ƙasa cikin irin wannan abu?
Ba yiwuwa.
To yanzu mu kuma da muka ga haka nan, sai muka ce to za mu ɗauki mataki. Muka yi lobbying kamar yadda ake gai. Sai ma'ikwanta suka ce mana wannan maganar nawa za a biya shago ku barta. Ba maganar kuɗi ba ne. Maganar mun ce za a kama musu ne. Matan nan ba ma son kuɗi gare su ko, amma in kika zo za ki yi maganar shekara ɗaya, akwai maganar tsaro, akwai magana a kawo miki ruwa kusa, akwai magana a kawo miki ban ɗaki, akwai magana abin lantarki cikin wani akwai, sannan kuma akwai maganar tsaro ko tsafta ko ban ɗaki ko wani abu mai kama da haka nan.
Lantarki cikin
Kin gane su ko? Sai lanho na ƙasa wanda ya kamata ki biya shi a matsayin ki na 'yar kasuwa. To su da aka haɗe su duka a shekara, in baki biya ko dala shago ba, amma za ki biya lanho, za ki biya jika 103 da wani abu. Sai aka ce to jika 3 ma an cire na wani lanhon gwamnati za ta biya. Ke ba da wannan harkar tsaron da harkar wuta da za a kawo wurin da harkar ruwa, shine zai tashi jika 100. Na cewa ita gwamnati ta ɗauki ɗawainiyar shaguna. Ke kawo gudunmuwarki na a samu tsaro wurin, a samu wa, shine jika 100. Kenan in ka bada jika 100 a wurin, ka san da cewa ka bada ne harkar tsaro, dole sai an nemi wanda za su tsaro su kewaye kasuwa da wanda za su yawo cikinta, sai an nemi masu shara cikin kasuwa, wadda kasuwa ce ta a zo a gani. Saboda abin da muke jan hankali akan shi, Alhaji, wanda kuma shine babban défi, ban san me zan ce ma défi da Hausa ba, Bannan ƙalubale gare mu, wanda shine kun ga ba mun keɓe mun ce za mu yi kasuwar kanmu ba, to ai duniya ta hasko mu.
Babban ƙalubale ne. Kwarai kuwa.
Ana shirin a zo a ga wai wani jagwalgwali ne suka aza wanda suka saba yi dama.
Sosai, sosai.
Kenan kun ga mu kuma shi yasa muke so abin ya zama na zamani.
A jajirce.
Eh, a jajirce, ya zama mai tsafta. To shi yasa kuke ganin ma har muka sa musu wannan tax din na cewa su su biya a yi wannan aikin na a gyara wurin, a sa mishi shibka, a nemi kwandon shara a aza gefe, a nemi ruwa a aza wurin, wanda duk wanda zai ji ya ce wai wai an ce sun buɗe kasuwar su, ko wai wai matan Nijar an ce sun waye, ko matan Nijar suna ƙoƙari, bari mu je mu gani.
nemi magewaya duka dai.
Suna zuwa za su ga cewa eh, lalle abu ne na alfahari a zo a gani. To shine irin tanadin da aka yi na cewa ga yanda ya kamata su yi, za su bada jika 100 lokacin da za a ba su shago, kuma sun ji inda jika 100n su za ta tafiya. Hasali ma mu da muka yi haka nan din muna ta jaje da sauransu, duk wa'anda aka yi magana akai duk sun riga sun kaci. Tunda in sun diba, tunda wanda ya saba zuwa wannan foire da ake zuwa, in sun diba ya ji ba a 40 kwana 3 Kawai ba wani mamaki.
Ya biya jika cikin sati guda.
Ni ina ta matan ta ma nake cewa kar a sa musu kuɗi, ba su iyawa. Kawai mata sun jajirce, suna ta biya, suna amsa shagunan su.
Eh mana, shekara guda kai daga biyan jika 50 a kwana 10 ko sati.
Suna ta shekara guda suna ta biya, suna ta Tabbas, sun kula, insha Allah ana ta yi, ana ta ɗauka.
Insha Allah. Yanzu a kasancewar kaya ne irin namu da ake yi, ake son a saida, kuma mun sani a cikin kasuwanni ta ɗan gefe akwai kuma ire-iren su waɗanda su kuma ake ɗauka da wasu ƙasashe a kawo. Idan aka ce za a gwama waɗa gawa ga kasuwa ga waccan, duk da dai an ce ana waye kai ɗan Nijar ya san ciwon kanshi, ya zo ya sayi, ya sayi, ya sayi. Ni na ganin ya kamata a ce akwai wata doka ko kuma akwai wata gudunmuwa da ko hukuma ko ku za ku yi ƙoƙari ku ƙirƙiro wadda za ta sa a daina shigowa da waɗancan kayayyakin ko a rage, saboda namu su yi tasiri.
Shi ma wannan an ɗauki mataki.
Na'am.
Mataki na farko da aka ɗauka shine duk lokacin da muka fara, ai kun san na ce muku projet ɗin ya fara ne da sai da ma aka ma matan nan da matasa horo. To ai tun wurin lokacin da za a horon sai da muka ɗauki wani mataki. Alhaji, ku diba ku gani kewayen Grand Marché na Yamai, duk abin da ake saidawa kusan ba wanda aka sarrafa a Nijar.
Babu.
Kuma Allah kaɗai ya san miliyoyin da ake kashewa a cikinsu. Ina ta ƙara ba da kwatance ga mai saurare na. Mu matsalar mu ba 'yan kasuwar mu su yi sana'a ba ne ko su sai da wani, ba shine matsalar mu ba. Mu matsalar mu ya za a yi kuɗin mu su zauna cikin gida.
Kuma ni na tabbatar da mai sauraron mu a matsayin shi na sana'a, na mai sana'a, shi ma yana jin wannan ciwon. To ka diba ka ga yadda ake sayan, in takalmi ne, in sakutoci ne, sakutocin nan wanda suke saidawa nan wata ƙasa makwabcin mu ake yin su, wanda yara ne ƙanana wanda da ba su samu boko ba suka zauna suna hudawa da kan suna sa sarƙoƙi, sai telam ta je ta yi tsaye a ciko a kama Nijar. Mu kuma matasan mu suna can suna kwana ko suna zama suna shan shayi. To ya za a yi a ce mai son ƙasar shi ya kalli wannan abu?
A daidai wurin sakwatotin nan, ina so in dan kawo wani tsokaci. Wata rana mun yi wata tattaunawa da mai martaba Sarkin Junju a nan. Yana cewa da a ce gwamnati ta hanyar ministan ilimi na karatu, a ce bana lakwal ba a son yaro ko guda ya zo da saka ta ƙasar waje sai ta Nijar. Ya ce Duk village artisanal ɗin namu da duk sun warke.
da an ƙare. An ƙare. Da Allah su yi mana wannan abu da muna so. Kuma ga mutane nan da kowa ai ko ledodi ne sai mun huda mun ba yaran mu sun je lakwal. Saboda mu nuna cewa ai muna jin zahi da sauransu. Ana yin haka. To ai abin da nake so mutanen mu su gane, ƙasashe ko da suka waye yanzu sun hido mai ta su ga hili kiri-kiri, in ba intérêt ƙasar su ba ne su ba su yadda ba, kuma shirye suke su yi koma menene, kuma ba ruwansu da rai.
ko a mutu ko a yi
Ko a mutu ko a yi rai. To mu me yasa ba mu haka nan? Sai kai har ma in ana kwatanta maka so ƙasar ka fiye da wani, sai kana faɗa kana ga yo ni kasuwanci na lalacewa za yi, yo ni in ban saida ba ya za a yi in ci riba? Riba ka za ta zo, arziki na Allah ne. Yana ga Allah, duk yanda za a gurbata maka, inda ya nihe ka da shi ko to sai an shigo ka da wata hanya wadda za ka samu shi. To sai muke ganin lokacin da muka ga cewa alentour ɗin nan na Grand Marché duk masu sana'an nan ta ya suke suna kawowa, sai muka je wurin magajin gari muka ba da shawarar cewa muna so a sako su cikin wanga tsari. Sai aka mana magana da délégué délégué na wa'annan masu sana'a autour du Grand Marché, na gewaye da Grand Marché. Sai aka zo muka yi zama da su, kuma in ka ji su mutane masu fahimta, mutane masu ganewa na cewa mu fa ba mu son mu sai da abin da ake Nijar ba ne, ba mu so mu sara ba ne. Su matan ga su wa'anda suke yi, in mace ta ɗauki mai ta kai, leda ta gwalbe, man ya yi ruwa, kaza ya lalace, to ya kuke so mu yi? Kuma suna da gaskiya wannan ɓangare. Ai muharin ma mu muka shiga horo. Suka ce in kai haka nan, kai ka sa kuɗin ka ka sai, shi mai saidawa, mai saye in ya zo ya ga abin da kake saida ba na kirki ba ne, dole ya gaba. Amma yanzu tun da an yi haka nan, ku gaya ma mata su gyara. Mu ma za mu yunkurin ko da ba mu bar kwata-kwata kawowa ba, sai mu kasa mu ɗibi namu na ƙasa, rabi wa'ancan.
rabi na gida,
To amma da suka sa haka nan a kunne, tunda ai tare da shugabanni aka yi zaman, tunda wani taro ne muka yi na buɗe wannan formation ɗin wanda har yanzu dai ministan kasuwanci ke gaba, sai aka yi maza aka ɗauki mataki akan yanzu akwai wata doka a Niger wanda duk yanda kake so ka tai ka siyo wani abu, a'a, quota adda kwai. In akwai shi Niger, to gaskiya akwai adadin da dole sai ka siye shi Niger.
Wani kaso an
Wani kaso aka ɗebe wanda sai ka siye shi Niger, sannan sauran ka je ka kawo. Shi yasa wannan ɓangare yana da huska biyu. Ɓangare na farko, aya ce ga wa'anda suke tahiya suna kawowa. Lokaci yayi na mu danna zuciyarmu, samu na Allah ne. Amma tun da an ce ƙasa, mu danna zuciyarmu, mu dawo gida, wannan ƙasar da muka kwaɓa mu ci ta tare. In mun san ciwon kanmu a tattare a gyara. Wasu suna can suna gyaran nasu, kai kana hangen nasu, kana taya kana ɗaukowa, ba sanin ciwon kai ba ne ba. Sannan huskar shi ta biyu shine cewa ku mata da matasan da aka ce saboda ku an yarda da ku, an ga kuna aiki, kuna wanga abun, to ku kama jikinku kan kawo aikin kirki, yi da gaske, yin ya kamata, kuma ku fito da irin kaya wanda duk inda za a tahiya sun cancanta kuma ana alfahari da su. Ni shine abin da na gani dangance da wannan, tunda gwamnati ta ɗauki mataki akan duk abin da za su dinga yi, za a cilasta ma 'yan ƙasa ta hanyoyi daban-daban na su saye su. Kenan dole mu ma dai mu ka jajircewa a wannan ɓangaren.
A mataki na gaba, babu wani tsarin da kuka yi wanda su 'yan kasuwan nan, tunda yanzu yau lalle matanmu ga sunan da matasanmu za su shiga ko sun shiga ma suna kera kayayyakinsu. Amma su 'yan kasuwa masu hannu da shuni da ke tahiya China, su tai Ingila, su tai Singapore, su tai ina, Dubai, su kwaso kaya, me yasa su ba a sa su cikin gina kamfani?
Zai zo.
A ja su su gina, waɗanga da ke aikin hannu a ɗauko su a sa su haɗa da 'yan kasuwa.
Zai zo. Alhaji, kun san wanga me kuke bani dama in ce? Kun san ƙasa refondation da aka gai. Ai an zo an isko, na ga mafi akasari in ana alfahari za a ce mun kori nasaru, sun bar mana ƙasanmu. To ai A gangar jiki muka kore su. Amma shi bala'in da suka shubuka na shekara 60, kuna ja ko? In an yi ma juna adalci, ba shekara 3 za ta hidda shi ba.
Ba shi ba.
Eh, in za a ma juna adalci. Kenan ai kaga tarbiyyar da aka yi mana na mu kar mu tsaya nan, ko na wani ya hi namu, ko in muna so mu gwada mun waye, sai mun ɗauki jirgi mun tai wata ƙasa mun kawo na wani da sauransu, et tout ce qui s'ensuit, zai zo kaɗan kaɗan. Kaga wagga tubalin da aka aza na a tsaya ana ci a gida, ana sarrafa a gida, sai kuɗi suka tsaya gida, sai ƙasa ta gamsu da kuɗin, shikenan sai kowa ya fara lissahi da in tahi ƙara na tsaya nan. Sannan kuma sai ga dokoki da aka sa. Ai mafi akasari abin da za su baka labari, za su ce maka ne ai in ka je, kuma da gaske ne, in ka je China ka ɗauko kaya, sun yi arha, su shigo jirgi, su shigo bateau, su zo nan a auna su, ko sai sun yi arha da wanda ɗan uwanka nan kusan ka ya ɗauka ya dama. Me yasa? Saboda ai yanayi muka tsinci kanmu na da, yanayi ne muke na bauta. Shi kuma yanayin bauta an sa tsarorin da duk abin da zaka tanada na ka ji kai ƙara kai haƙura ka tai wani wuri ka sayo. Sai aka sa wasu dokoki na lanho na kaza wanda ba ai ba shugabannin yanzu suka sa shi ba, sun isko shi.
Sun isko su.
To nan kuma a cire shi take yanke bai yiwuwa, mataki ne. To in muka shiga aiki kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, za a zowa wanda mu da kanmu za a tashi wata sahiya ba mu sha'awar mu tai wani wuri mu zo. Kenan shi yasa lalle ba yanzu ba ne mutanenmu, mu da kanmu muna da wannan, muna ma kanmu wannan adalcin cewa ba yanzu ba ne, gaba gaba insha Allahu zaka ga ɗan Nijar ya ji kai da in je in tahi wani wuri ƙara na je na siyo wannan kamfanin. Ko da yake yanzu ma ai mun ga sun fara, ba laihi. Akwai duk cikin kuncin da ake ciki, akwai waɗanda duk sun yi tsaye. Zan ba da misali da kaina, wanda duk lokacin da ake wannan harkan ba mu samu muka buɗe kamfani ba sai wannan gami. Kun ga Darul Mar'a ta buɗe kamfani na yin man sha, wanda mu muna sarrafa kusan ton 28 a yini, inda kamar in za a ce za ta yi aiki ba za ta tsaya ba, to muna da injinan da za su buga mai har na ton 28 a yini.
Masha Allah.
Kuma kun ga mu wai Darul Mar'a ga ce ga masu yin, wasu an ce za su buɗe makaroni wannan na ci yanzu, wasu sun buɗe madara, wasu sun buɗe, suna ta yi, kuma cikin wai ana ganin akwai kuncin ne. To ina da lokacin da muka yi haƙuri, tahiya ta yi tahiya, hanyoyi suka gyaru, abubuwa suka buɗe, ai kun san ko dole za a samu mamaki kuma a samu ci gaba insha Allahu ta'ala. To shine.
Kasancewar lokacin namu yana ƙoƙarin kawo goshi, amma tambaya ta a nan ta kusan ta ƙarshe, tunda an riga an girka tubali kamar yadda kun ce, an fara gini, tahiya ta fara kamawa. Yanzu wani kira za ku yi musamman, tunda nan duk maganar da mun kai zance ne na 'yan Nijar da ke cikin gida, akwai waɗanda ke waje, su ma ai ya kamata a ce sun ba da gudunmawa a cikin ko wajen kawo sarrafa kamfanonin ko kuma wajen kawo injinonin da su waɗannan mata za su aiki da su.
Jan hankali na guda ne. Babu wani wurin da ya wuce mutunci illa gidanku. Duk yanda kake ga ka waye, kana da ilimi, naka sai naka. Sannan kuma duk yanda kake tamaka kai kana da mutunci, bai wuce a ce sanadiyyar ka ƙasar ka ta samu ci gaba ba. Bai wuce a ce ka kawo ma ƙasar ka gudunmuwa ba. Mutane sai sun bambanta alaƙarsu da mutane da alaƙarsu da ƙasa. Alaƙarka da ƙasarka ba wanda ya isa ya shiga tsakaninku sai Allah.
Insha Allah.
Alaƙarka da mutane kuma wani abu ne daban.
Daban.
In ka dibi mutane ka ƙi ƙasarka saboda mutane, kai ke da asara. Sannan in ka dibi mutane ko rayuwar mutane ko yanayin mutane ko abin da mutane suka yi baya ko suke cikin yi ko za su yi, kai kake da asara. Mu gudunmuwar da muke ganin cewa 'yan ƙasashen waje a matsayinsu na 'yan Nijar ya kamata su dawo. Yanzu ne ake gane mai son Nijar lokacin da Nijar ta shiga cikin ha'ula'i, kowa ya guje ta. Saboda ba kasuwanci, saboda ba kaza, ba kaza. Mu yanzu ne ya kamata mu dawo mu nuna cewa duk abin da ta zama tamu ce, kuma mu kaɗai muka isa mu gyara ta. Ni shine irin gudunmuwar da nake ganin cewa sun kawo, kuma irin kiran da nake iya in musu. Sun je ƙasashen waje, sun ga yanda aka bunƙasa, sun fi kowa sanin yaya ƙasa take da daɗi lokacin da ta zama ƙasa mai bunƙasasshiyar ƙasa. Me yasa ba su zuwa su kama ayi gudunmuwa? Shin in suke ganin kai Nijar c'est pas la peine ko kai Nijar an yi kaza, to wa suke jira ne ya ma ɗiyanmu, ya ma jikokinmu? Ni kullum ina gaya musu, mu tamu ta ƙare. Duk wanda yake ganin cewa yana kawowa ne, ana kamar yana hitowa ne in ana taro ya tahi Taro dan a mishi wani matsayi, wallahi yana da asara. In yana ganin cewa a ya tahi taro ne dan a hasko shi, a ga su wane da su wane su ga cewa ya zo, ya yi asara. Mu ɗin nan wa, nan da shekara 20 mu ba za mu ganin riba abin da muke ba. Ni na haƙura akan wannan, amma na san da cewa ko cikin kabarina ne zan samu sukuni na cewa bakin lokacin da aka ce a kawo gudunmuwa, ni na ba da nawa. Abin da ƙasata ta zama yau, ina da kamasho a kan shi. Ni shine kawai abin da nake hange. Kenan mu sake mentality, tunani da sauransu, na cewa mu zo mu yi aiki kuma mu yadda shi, mu juya mishi baya, za mu tsinci kayan mu a gaba. Shine babban kiran da nake ma duk wani ɗan Nijar wanda yake saurare mu dangance da ya kamata a ce ya zo gida, ko ya kamata a ce ya ji ciwo lokacin da ake nuna Nijar, ana ce mata Nijar kaza ce, Nijar kaza ce, Nijar kaza ce. Wallahi in ba mu ba, ba wanda ya kamata ya zo ya ci wannan abin da Nijar take ciki.
Haka. Sako zuwa ga magabata na ƙasa, tunda mun ji duk cikin bayanan da kuka yi akwai irin gudunmuwar da suke badawa, ko akwai sako na ƙarshe da za a iya a isar musu? Sannan su kuma matan waɗanda ake taima gwagwarmayar a sama musu wannan kasuwa, a sama musu wannan, su ma wani sako za a isar musu kafin mu rufe?
Magabata na, bani da, ba na son in taimaki shaiɗan a kansu. Me nake nufi in taimaki shaiɗan a kansu? Abin da suke na alkhairi a ɓoye Allah ya sani. Allah ya riga ya sani, kuma mun miƙa lamurra ma Allah, kuma mun gama su da ubangijinsu, wanda shi ke da godiya, shi ya san manufan kowane rai, shi ya san kuma duk abin da ya cancanci kowane rai. Mu tsakaninmu da su godiya. Insha Allahu ta'ala muna cikin jimami na cewa mu zama musu ɗiya, na cewa tun da an yarda da mu, insha Allah mu ma za mu bakin ƙoƙarin mu, mu kawo gudunmuwar mu. Shine abin da za mu cewa. Yanzu kuma ga mata da matasa waɗanda suke saurare na a daidai wannan lokacin, ina so su yi ma kansu adalci, su yi mini adalci. Kar su ganni ni a matsayina na wacce zan zama jagorar kasuwan nan, ba nawa ba ne wannan kasuwa. Kasuwa ce ta ƙasa.
Ta ƙasa.
Babu wani abun da ni nake iya yi ga wannan kasuwa in ba su nan. Sannan kuma duk wani matakin da za mu ɗauka, in ba da su aka yi shi ba, babu wani alfaharin da za mu yi da shi. Kenan shi yasa ina kira da babban murya, duk wanda ya ji mu dangance da wannan Marché de la Refondation, muna mishi gayyata, gayyata ta musamman. In mai saidawa ne, in mai saye ne, in mai ci ne, ko mai duk abin da ake ganin cewa za mu a mu'amalar kasuwanci da shi, muna gayyata shi. Na nunnuna program da, ba program, wurare wanda ake zuwa a samu wannan labari, musamman tun da yanzu akwai yanar gizo. In kun shiga yanar gizo za ku gani. To don Allah ku zo mu gama ƙarfi da ƙarfe, mu yunƙura, mu hidda ma kanmu takaici, don mu zamanto tabbas masu inci kamar yadda muke gai, amma masu mutunci, saboda tare suke tahiya, insha Allahu ta'ala.
To madalla, Hajiya Nana, mun gode. Masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji yadda wannan tattaunawa tamu ta kasance tare da wato Hajiya Nana Jubi. Kun ji irin bayanan da ta yi da kuma irin fasahohin da ake ci gaba da kirkirwa 'yan Nijar ke ƙoƙarin wato kawo gudunmuwa ta musamman saboda ƙasar mu ta tsaya ma kanta, ƙasar mu ta bunƙasa da kanta da kanta a ƙarƙashin zuhar goshin 'ya'yanta. Mu kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma mu ba da gudunmuwa, mu zo a dama da mu, a yi tare da mu, kar a ba mu labari, saboda wannan aiki ne na ƙasa, aiki ne na wa kai, kuma dole ne sai mun kama juna za mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Wannan kasuwa ta Refondation, kasuwa ta gina Nijar sabuwa da za a yi gwajin dahi a nan babban birnin Yamai, a nan kusan tsohon hilin kasuwar ƙasa da kuma Jamage, kasuwa ce ta 'yan Nijar. Kayan da za a sawa kaya ne na 'yan Nijar. Saboda haka 'yan Nijar, mu zo mu amfanu da waɗannan kayayyakin domin mu bunƙasa wannan tsari wanda yake tsari ne wanda za mu ci moriyar shi, kuma ƙasar mu Nijar za ta bunƙasa a ƙarƙashinsa, insha Allahu. Da fatan wannan kira ya shiga kunnuwanmu 'yan Nijar na birni da na ƙauye, na gida da na waje. Da wannan kyakkyawan fatan muka kawo ƙarshen wannan shiri na tattaunawa na wannan mako, sai kuma a mako na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda. Assalamu alaikum.